Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisu sani wal ishiruna, hadisi na 22. Ƙara sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah jira da aminci Allah sabata gare shi ya ce, Urqullaha, ku roƙi Allah, wa antum muqinuna bil ijabati, kuna masu yaƙinin, kuna masu tabbacin cewa Allah zai amsa addu'ar. Wa alamu anna Allah ta'ala, sani cewa Allah maɗaukaki, la yastajibu du'aan, baya karɓan addu'a, min qalbin gafilin, daga zuciya rafkananna, lahin, mai wasa. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisin. Ma'anar wannan hadisin, manzo Allah ya ce idan ka zo zaka roki Ubangiji, kawai ka zo a matsayin na zo Ubangiji ya bani ne, kyakkyawan zato da tabbaci na kawai Allah ka bani mota, kawai na zo kamar in anshi mota ne a wurin Ubangiji, to sai ga Allah ya baka mota. Amma kana tunanin Allah ka bani mota, ai ban kai matakin da ma zan iya hawa mota ba, ban kai ba. A shi Allah wadatar da ke hannun Ubangiji, in zai raba duk duniya motoci ba abin da zai ragu. To in ka zo ka da yaƙinin kawai ka zo kamar an san motar ne a wurin Ubangiji, shine tabbacin zai baka. Sannan ku sani cewa Allah baya ansa addu'ar mai wasa. Mutum yana addu'a, ya aka yi, sai a ci gaba da addu'a. A kana a jika kamar kayi tafi wani hali na Ubangiji, kawai Ubangiji kake tunawa a daidai wannan lokacin, to shine sai kaga Allah ya ansa wannan addu'a. Amma wanda yake addu'a yana wasa, yana magana, yana wani abu, sai Allah sai wannan addu'a a mayan mai da ita. Duk sanda ya daina wasan, sai Allah ya ji da addu'a da yi.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.